Daure a danna mana subscribe, sannan kuma a danna mana alamar ƙararrawa don samun sabbin videos idan muka yi uploading. A yi saurare lafiya.
Wannan littafi mai taken Allah ɗaya gari banban.
Na'am.
Hajiya ma Aisha Mumina Usman ita ce ta wallafa shi. Kaga ko daga jin taken wannan littafi ka sani cewa furar da za ta yi kyau tun daga surfi ake gane ta, ko zai yi shar.
Surfe, ƙwarai kuwa.
Saboda haka shi wannan littafi Allah ɗaya gari banban ya samu ne ko an haife shi ne sakamakon tafiya da Hajiya ta yi mai wannan littafi, Hajiya Mumina.
To, tafiya ta kenan.
Tafiya ta yi shi ya sa ta fahimci abin da yake nan da yake can da kan hanya da gefe da gefe da akwai bambanci, amma Allah ne ɗaya dai ya halitta.
Da bambanci. Na'am.
Kaga da haka a ce duk wani mutumin da ya tashi a ƙasar Hausa in ya bar ƙasar Hausa abin da zai yi kenan, wallahi da ba haka ba. Da a ce ba a son tafiye-tafiyen?
A ba zai yi ba, ba zai yi ba.
Ai da ba a ce ba a so ba ko? Allah sa wa mara lafiya zuma a baki ya ce to da haka ake yi a ce ba a so.
Ƙwarai kuwa, ba zai yi ba.
Saboda haka da haka kowa yake duk inda tafiya ta same shi zai ɗau alƙalami da takarda don ya ba da wani darasi ga al'ummar da ta biyo baya, ai da an samu tarin ilimi.
Ƙwarai kuwa.
Hajiya Mumina Usman bisa ga tarihi haifaffiyar Jigawa ce tun 1955, kuma duk da ta fara karatunta a gida wajen mahaifinta, amma ita halarci makarantar ƙwallo da ke firamare. Bayan nan kuma ta halarci WTC wannan tamu dai ta nan, inda ta sami grade 2, kai har diploma ma ta yi a fannin Larabci a wannan jami'a ta Bayero da ke nan Gwano. Saboda haka a takaicen takaicewa ta yi 'yan rubuce-rubucenta waɗanda za su gamsar da al'umma kuma su ƙara wani gudunmawa a tsakanin al'umma, musamman a cikin jaridu, musamman ma jaridar Aminiya. Kuma ɗaya daga cikin rubutanta shahararre wanda har yanzu ake cin gajiyar shi shine wannan littafi Allah ɗaya gari banban. Wannan littafi kamar yadda na faɗa an samu sunan shi ne sakamakon tafiya da aka yi.
Ƙwarai kuwa.
Kamar yadda marigayi Abubakar Iman shi ma ya sa tafiya mabuɗin ilimi.
Ana sa.
Madalla da ta tashi ita kuma sai ta raɓa nata Allah ɗaya gari banban. Tafiya da ta same ta wani tsibiri da ake kira Brunei. A can tsakanin ƙasar Indonesia da Malaysia yake fa, Malam Ƙoƙi.
Shi wannan tsibirin.
Ƙwarai da gaske. Saboda haka bisa ga salo da sarrafa harshe na wannan littafi, rubutu ne na zube, sai dai kuma ya zo da wani irin salo wanda za ka sha mamaki a cikin shi. Kaga dai na farko sai da ta yi amfani da kanu-kanu har guda 39 a cikin littafin.
A cikin littafin.
Duk abin da ta gani a rayuwarta tun da ta sa ƙafarta daga gida ta fita, sai ta ba shi kanu ta faɗi abin da aka yi. Ya rage naka ka ɗauki darasin da ke ciki, ka ɗauki ilimin da ke ciki, ka kuma kiyaye da wani gargaɗi da ta maka a ciki.
Ƙwarai kuwa.
Sai da ta yi kanu-kanu har guda 39. Kaga tun da ta fara da shirye-shiryen tafiya kanu ne, ƙasar Brunei kanu ne, ƙabilar ƙasar kanu ne, halayyarsu kanu ne, addininsu kanu ne, suturarsu kanu ne, bukukuwansu kanu ne. Haka ta dinga bi daki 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 har ta dawo cikin gidanta. Sai da ta ba da take ko kuma kanu kanu har guda 39.
Ta.
Shi wannan littafi ya yi amfani da sassauƙan salo, babu rikitarwa ko musu ƙala zarratin.
A cikin salon gaba ɗaya.
Tiryan tiryan idan ka ɗaushe shi, sannan yana tafa cikin armashi da karsashi. Ma'ana, wato kafin ka gama wannan kanin Allah Allah kake ka je kanu na gaba domin ka ji me ta shirya, me ta tanadar maka, kai da kake karantawa.
Ka je na gaba.
A taƙaice, bata yi amfani da alanƙosan salo ba. Wanne ne alanƙosan salo? Ragon salo.
To.
Wanda da ka fara shafi ɗaya sai ka ji jikinka ya mutu, ranka ya ɓaci, ka dugunzuma, ba karsashi, ba armashi, ka wurgar da littafin.
Ba armashi.
Hajiya Mumina ta yi amfani da salo sassauƙa, sassauƙan salo mai burgewa kami da armashi a zubinta. Sannan ta yi amfani da sabo da kuma tsohon salo, wato gama garin salo, da ta kwakwashi wasu bayanai sai ka ga zamananci zalla. Idan kuma ta kama bayanan wasu abu sai ka ga ta koma gargajiya zalla.
Na gaba abin ya canja.
Shi yasa ta yi amfani da sabo da kuma tsohon salo. Zai yi wuya ka ga marubuta a yanzu suna haɗa salale iri-iri.
Salo daban-daban.
Amma duba ka gani, ta yi amfani da sassauƙan salo, ta yi amfani da salo mai armashi da karsashi, ta yi amfani da tsoho da kuma sabon salo ta kowane ɓangare. Sannan kuma wani ɗungushe ƙarin gudu, ta yi amfani da hotuna. Daki, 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 abin sha'awa. Sannan wani abu kuma da salon ya zama gagara badau, ma'ana gagara badan ragowar rubutu na zube, shine ta yi amfani da hoto cikin bayani. Abin da ake nufi da hoto cikin bayani shine ai maka bayani kai ka ce kana wurin. Ai ma bayani kai ka ce tare da kai aka yi hurɗar.
Haka ne, na'am.
A kawo maka bayani kai ka ce kai ma kana ɗaya daga cikin ayarin tafiyar. Ai ma bayani ta yadda wata rana in ka je ƙasar tuni za ka ji tamkar ka taɓa zuwa saboda wannan littafi. Sannan ta yi amfani da ɗarsau. Dabarar ɗarsau. Ka san menene ɗarsau? Ta cusa wa, ta ɗarsa wa mai karatun littafinta wasu abubuwa. A wasu lokutan takan ɗarsa maka tausayi. Idan ta kwararo maka wani abun na tausayi sai ka kusa kuka. Wani lokacin idan ta ɗarsa maka abun dariya sai ka yi kakatu har ka buga ƙafa. Wani lokacin kuma idan ta yi maka, ka ta kawo maka ɗarsau ɗin, sai ka ga wato na tashin hankali ne, na shiga wani takaici ne, na faɗuwar gaba ne, na fargaba, na ɗaga hankali ne. Musamman ma barin ɗan ɓinta maka da ta ce jirgi ya kusa tashi ba su. Wato a wannan lokaci ɗarsau ta ɗarsa maka fargaba da tunanin yaya za su riski jirgin nan ko ba za su riska ba.
Ba za su samu tafiya ba.
To ire-iren wannan ta yi amfani da shi. Sannan wani abin burgewa, ta yi amfani da aron harshe. Kaga dai na farko ta aro daga kalmomin Turanci. Sannan kuma maganar ma ai maganar Larabci bata taso ba. Eh mana, to ai gwanayen abin ne, Malam Koki. Ko? Wai karuwa ta gama ta aure ta ce ku gafara ga gwanayen abin nan. Saboda haka maganar aro a Larabci ba sai ka bincika ba, domin tana da babbar diplomar ta a wancan lokaci ta Larabci. Saboda haka shi wannan salo Hajiya Mumina ta yi ƙoƙari kuma ta yi rawar gani. Idan muka gangaro kan inda muka bi wayo shine jigo. Abin da take nufi ko abin da take so ta koyar ko saƙon da littafin nan na Allah Ɗaya Gari Bamban yake so ya isar a cikin al'umma shine, manufarta shine ta koyar, ta tunatar, ta tsoratar, sannan daga ƙarshe ta zaburar akan abubuwa daban-daban, daban-daban, daban-daban. Kaga tun daga wannan salon nata da yanayin ɗaukar jigon da dalilin da ya sa ta yi wannan littafi, ka san tabbas za a haifi ɗa mai ido.
Akwai ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Domin dai tuni za ka ga alama, ko?
Ƙwarai kuwa.
An ce da na ɗaure yanzu za ka ci duka, ya ce ni na ga alama.
Tunda an ɗaure shi kuwa ai dole ya ga alama.
Madalla. A gurguje, Hajiya Mumina ta yi ƙoƙarin rarraba wannan kaso nata na jigo ko abin da take son ta koyar. Na farko, ta zaburar da duk wanda Allah ya sa yake da yanayi na tafiya ya bar ƙasarsa, musamman ya shiga al'umma wadda ba tashi ba. Ta zaburar da shi cewa ya yi amfani da alƙalami da takarda domin ya ilmantar da 'yan uwansa da suke gida. Domin tafiya mabuɗin ilimi ce. Sannan na biyu kuma, Hajiya Mumina ta yi ƙoƙari ta gina al'adu a cikin littafinta.
A cikin rubutun nan.
Ta tsoratar da kai, sannan ta tunatar da kai, sannan ta nuna maka cewa al'ada ƙima ce, al'ada mutunci ce, al'ada ita ce za ta tantance ka tsakanin baho da kuma nagari. Sannan daga ƙarshe ta yi sukuwa ta zabaya a kan harshe, musamman ma harshenta na Hausa. Waɗannan abubuwa guda uku a cikinsu ta sukuwa ta zamiya a cikin wannan littafi nata na Allah Ɗaya Gari Bamban. Bari mu gani. Hajiya Mumina babban burinta a cikin wannan littafi shine duk inda ka je ka kiyaye addininka, ka girmama harshenka, sannan ka nuna al'adarka, kar ka ji kunya. Eh mana, kar ka ce wai waɗannan abubuwan guda uku su ne za su yi maka talala har a rena ka, har a ci zarafinka, har a a'a.
Ka gane cewa Hajiya Mumina tana nufin Allah shi ke baiwa maraya, kuma mai uwa yana kallo.
Ƙwarai kuwa.
Ma'ana, ka riƙe addininka da al'ada da kuma harshenka a duk duniyar da ka tsinci kanka, duk abin da Allah ya ga dama zai maka kuma za ka zama wannan abun.
Dole. Ƙwarai kuwa.
Saboda haka Hajiya Mumina gwari-gwari tana son ta jawo al'ummar Hausawa da suke shiga ƙasashen duniya kunne cewa ɓoye harshensu da suke da al'adunsu lallai zai sa a ce wannan harshe zai iya samun matsala ta wani ɓangare. Haka al'adun. Kai idan an daka ta wasu ma sai dai a ce muna ga rasulu. Ko? An tsikari mai takaba ta ce yau muna ga rasulu.
Ƙwarai kuwa.
Ma'ana yadda suke cin zarafin harshen da al'adar gami da addini a can wasu ƙasashe na duniya za ka sha mamaki. Hajiya Mumina tana son ta shaida maka cewa an san da mutuwa gobe ake shawara da daddare.
Ƙwarai kuwa.
Kwarai da gaske, ai an san cewa kai baƙar fatan ne, kuma kai ba yarensu kake ba kuma ba ƙasar ka bace. To don me isa zaka wahalar da kanka a cikin su cewa sai ka narke da su lalle ka yi kama da su?
Ina.
Abu na farko abin da ta fara jan kunne ta yi ahir a kan shi shine addini. Addini. Hajiya Mumina ta ce duk inda mutum ya tsinci kanshi, duk a duniyar da ya tsinci kanshi, mutuƙar shi musulmi ne to ya nuna shi musulmi ne. Kar ya ji ɗar, kar ya ji komai. Domin dai mutuƙar mutum yana da ilimi ba zai ma ɓoye addinin nashi ba.
Ba zai yi.
Ka san addini tare da ilimi gwaɗin gwaɗa shi ne. Tuwon tsari da kanwa abu ne rangaɗaɗau za ka gan shi. Ga ilimi ga kuma addini. Saboda haka Hajiya Mumina a wannan littafi na Allah ɗaya gari banbar tana son ta nuna wa al'ummar Hausawa da suke kutsawa ƙasashen duniya cewa duk inda kake Bahaushe kuma musulmi, ka riƙe addininka, ka riƙe harshenka da al'ada, to za ka samu komai yayi daidai a cikin al'ummar da kake. Komai za ka same shi yayi daidai wa daida. Wai an yi wa tuwo ɓarin miya, kaga komai yayi daidai kenan.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka Hajiya Mumina ta rubuta wannan littafi ne ta yi maka tsokaci, ta nuna maka cewa ahir tun daga gida ɗauki aniyar zaka jajirce ka kare addininka. Saboda me? Akwai da yawa da suke fita daga al'ummar Hausawa da al'ummar ƙasarsu sai su shagula tun ɓangaro ungulu ta ga mushen mota da addininsu. To Hajiya Mumina dan ita ta je ta yi addininta a ƙasar da ba a santa ba, sai ta ce zai fi fa'ida ta sanar da al'umma masu shige da fice in sun bar ƙasarsu su riƙe addini. Domin dai a tunanin Hajiya Mumina a sha ruwa a rufe rijiya mugunta kenan.
A ƙwarai kuwa.
Shi yasa ta bayyana wa mutane dalla-dalla amfanin riko da addini a cikin wannan littafi nata na Allah ɗaya gari banban. Sannan na biyu, tana son ta jawo waɗanda suke ba su da kishin addinin. Kai ba kai ba, sannan wani ya zo yana keta shi, sannan ka yi shiru. Hasali ma kaga kai ne kake wa abin addinin naka yankan kunkurin bala.
Ƙwarai kuwa.
Yankan Kunkurin bala, ba bismillah ba hirji ba komai, kawai sai a ce yanzu zaka ci ubanka yanka shi ta ƙiya.
Kunkurin bala. Kawai ko ta yaya.
Kaga haka kai wa addinin ka kake tai masa karan tsaye a idan al'ummar da ba su san kimarsa ba. Saboda haka akan hanyarsu ta tafiya tun daga ƙofar gida a cikin wannan littafi, Hajiya Mumina ƙoƙari ta yi ta dinga fito da al'adu daban-daban daban-daban da bambancin da ke tsakanin Bahaushe da na wannan ƙasa. Dalla-dalla inda duk ta zauna sai ta yi rubutu da wahalar da aka sha da faɗi tashin da aka sha ba don komai ba saboda irin wannan al'umma su amfana da ita wata rana. Hajiya Mumina tana son ta ja maka kunne kan cewa duk mutumin da yake Bahaushe kuma mai addini ya fita wata al'ummar bai kyautata wannan addinin da harshe da al'adar shi ba, to ka zama kendir mai kyan banza.
Ƙwarai kuwa.
Ka ƙona kanka ka haska wani, ka koma cikin wata al'ummar kana hidimanta musu harshensu da addininsu da komai da komai, kai kuma ka yi shagulantun ɓangaro da naka. Hajiya Mumina tana son ta jaddada ma cewa keta rigar arziki shi ke kawo talauci. Ka sani kaffa kaffa da wannan addini naka bayan ka bar gida da duk inda ka tsinci kanka shine zai ja ma arziki da kamala da mutunci a duk inda kake.
Saboda haka maganar ka ce wai kai za ka zama miskili a addininka don kawai ka shiga cikin al'ummar da ba taka ba, kai miskilanci ka dake ka ƙi tashi ka yi addininka, bai taso ba, in ji Hajiya Mumina, domin inda duk suka sauka sai ta yi sallah.
Dole.
Inda duk suka sauka sai sun yi addini. Shi yasa take jawo mutane kunne masu shige-shigen duniya a hir, inda duk ka je kar ka zama miskili, domin ka san miskili ya fi mahaukaci fa ban haushi. A ka tashi ka ware kai addininka a gaban kowa.
Mutum ya nuna addininsa.
Yawwa. Saboda haka Hajiya Mumina tana son ta nuna wa al'umma kan cewa duk mutumin da zai sha gulatin ɓangaro da addininsa da al'adarsa da harshensa wai don tafiya ta same shi wata al'umma daban, to ya sani cewa ya tako abin da zai barar da abin da ya je nema. Eh mana, to ai duk abin da ya je nema da malmale masa zai yi. To ai babu sauran wani kurkutun kuɗin ko wai arne ya kama kurciya. Ya ce zancen kunkurun kurun duk ta kare, na kama ki, ta zo hannu.
Tunda ta zo hannu.
Saboda haka duk mutumin da zai je ya fatali da addinin shi wai dan kawai an kai ka wata ƙasa, da harshenka da al'adarka, ka ɗauki al'ada ta ba gaira babu dalili da ta saba wa addininka da al'adar gidanku, ka zama fitsararre.
Ya canza komai da ɗabi'u.
Hajiya Mumina ta ce to za a yi ba wan ba ƙanin karatun ɗan kama, ba ka ga nan ɗin kuma ba ka ga can.
Bai babu ba.
Sai dai duk da wannan maganganu da Hajiya Mumina take, kar ka manta dama can malamai suna nan na ga mana, amma wasu ka a banza. Wata ɗaya mutum zai je ya samu wata dama sai ka ga ya sauya gabaki ɗaya ya burkice, wai ya manta addini. To ka san an ce idan da rabon kunci zai sha mari, malam ƙoƙi, alaba da haƙuri ba ta magani, sai ya sha mari.
Har shiga ma ta canja. Ba zai ba sai ya sha marin tukuna dole.
Saboda haka Hajiya Mumina tana son ta nuna maka kan cewa a kul, kar ka ɗauki irin wannan ɗigimin. A kul, domin ɗigimi ne kawai daga zuwanka ƙasa ba dangin iya babu na babu wani sanadi ya kai ka, sai ka gyagije kai watsi da addininka, al'adarka ka ɗauka kai watsi da ita, ka ɗauko tasu ta soki burutsutsu da bata dace da addininka ba ka ɗora a kanka. Hajiya Mumina ta ce a kul, wannan ɗigimi ne, sayan kayan jariri tun a ranar baiko. Ka san kwa ɗigimi ne ko?
Ba ƙarami ba.
Saboda haka Hajiya Mumina tana son ta nuna maka cewa ko dai ka kiyaye da waɗannan abubuwa, a kiyaye ka a can garin cewa ka san abin da kake, ko kuma ai banza da kai, kai a can baka karɓu ba kuma ka rabu da nan.
Bi babu kenan.
Bi babu kenan. Ah, to ina ruwan wani da wani? Ina ruwan hanci da zaƙin miya? Ba ruwansu da kai.
Ba gurinsa ba ne.
Babu wani abu da za ka yi ka burge su a matsayinka na wanda ka je kai musu shiga burtu. Allah ya kai ka wani sanadi ya kai ka. Saboda haka Hajiya Mumina tana son ta nuna ma cewa duk wanda tafiya ta same shi, mutuƙar zai bar inda yake ya shiga wata al'umma da wata ƙabila da wata duniya da ba tashi ba, abu na farko da ta nuna a cikin wannan littafi shine ya kiyaye da addinin shi. Idan ba haka ba duk abin da zai samu a wannan zama fanka fayau ne, faɗin ruwa ba zurfi.
Ƙwarai kuwa.
Abu na biyu, Hajiya Mumina ta juyo kan al'adu, ta zazzago al'adu iri-iri na waɗannan al'umma, sannan ta kwatanta su da namu.
To.
Sai dai babban abin da take so ta koyar a nan a ƙarƙashin bayaninta shine duk mutumin da ka gan shi da al'adar shi ya shiga cikin wata al'umma da ba tashi ba, ya kwatanta al'adar shi, ina tabbatar maka sai sun zaburo sun yi sha'awarta sun kuma tambaye shi, kai sai an ja shi a jika ma, sai ya zama wani tauraro ana jan shi ana tambayar shi yaya haka, yana bayanin mu ai ga yadda muke.
Ya abu kaza yake? Ƙwarai kuwa.
Abin da Hajiya Mumina ta sa ya sa ta bambance maka al'adu daban-daban kenan. Kar ka zama ɗan bara soso, in ji Hajiya Mumina. Shi ba zani ba amma ya hana sabulu kumfa. Kar ka zama kai a cikin al'ummar da ka je, kai baka wakilci taka al'ummar ba. Baka jinjina wa taka al'ummar da aka haife ka ba. Baka kambama taka al'ummar da aka haife ka ba. Baka daraja taka al'ummar da al'adar da ka zo da ita ba. To kai in ka ga haka, in kai, Hajiya Mumina ta ce ka zama bibango mai kashe ɗaki kenan.
Ƙwarai kuwa. Nan da nan kuwa.
Dandana. Ma'ana, gargaɗi take yi wa waɗanda Allah ya sa suke da abincinsu a can wasu ƙasashen duniya, ko karatu ya kai ka, ko kasuwanci, kar ka fi mai kora shafawa, kada ran kada han.
Kada mai gani ya taka makaho, ka zama baina baina. Kar ka zama irin mutanen nan da har abada idan masu al'adar garin suka kalle ka za su ce da ba a san asalin kuli-kuli ba sai ya ce da alkama aka yi shi. Saboda tsaba zagewarka. Saboda haka tana jawo baƙi da suke shiga uwa duniya kunne. Duk baƙon da ya je ya nuna shi ba shi da al'ada kwata-kwata, to al'ummar da ka je ka tarar wani kallon huhun ma a husa su maka. Hasali ma an yi ba a yi ba.
Ƙwarai kuwa.
Ko? Wai an ba karuwa ajiyar kwarto. An yi ba a yi ba. Saboda haka wani kallon banza za su yi maka, kai daga wace duniya ka taho da baka da al'ada. Duk wani mai kima da daraja a duniya akwai al'ada shi da ya taso da ita, bai san kanshi ba.
Bai san kansa ba ma. Ƙwarai kuwa, da addininsa ba, ƙwarai kuwa.
Hajiya Mumina tana jawo al'umma da suke tafiye-tafiye cewa ko yaya ka kwatanta, ba a ce wai lalle sai a'a, ko yaya ka nuna kai fa ka zo da wata al'ada taka. Eh mana, a ci ba a hau ba malam koki, ai kaza ta fi doki.
Ƙwarai kuwa.
Ko yaya kwatanta kana da al'adarka. Idan kai haka to ka yi abun kai, wai fitsari da kumfa.
Lallai kuwa abin kai.
Saboda haka Hajiya Mumina ta ce mutuƙar za ka yi fatali da waccan kalma guda ɗaya ta addini. Na biyu kuma ka nuna kai al'adarka ba ta da tasiri, ba za ka nuna ta ba, ba za ka kwata-kwata kai ka zo garin ƙasarsu ba ka da al'ada. To fa duk abin da ya same ka, duk wulaƙancin da ya same ka a wannan ƙasa, wallahi ba ka da ta cewa, wai kwarto a hannun mata.
Za ka saje.
Saboda haka a taƙaice tana son ta nuna wa duk waɗanda tafiya take samun su shiga cikin wata ƙabila da wata al'umma su watsar da addininsu, su watsar da al'adarsu, tamkar abin nan ne da za a ce shiririta ce. Jifan sauro da adda. Kaga shiririta kenan.
A ba zai samu ba shi.
Saboda haka Hajiya Mumina tana ja ma kunne cewa kar daga zuwa ƙasan mutane kai wankan tsarki, ka shiga abubuwa ba tare da kayi nazarinsu ba. Ka ɗauki al'adarsu ga baki ɗaya ba tare da kayi nazarin wacce ce illarta ba, wacce ce kuma rashin illarta. A'a, ina laifi ka ririta taka al'adar kafin ka waye garin, ka waye kuma al'adunsu. To ai dole a cikin al'adunsu akwai mugaye
Ƙwarai kuwa. Cikakku.
wanda kai ka san a naka addinin da al'adar ku ba daidai ba ne. Mana, Allah shi ya san karatun bebe. Sai ka zauna ka tantance tukunna za ka gane. Shi yasa Hajiya Mumina take ce maka ahir. Ahir, kar ka zamana ka yi tafiya ko karatu ya kai ka ko wani abu wata uwa duniya, ka zama agolan kare mai wuyar ganewa. A kasa gane waye kai. Saboda haka Hajiya Mumina tana son ta shaida maka kan cewa har abada ka sa a ranka cewa mai ido ɗaya sarki ne a garin makafi. Kai ɗin sarkin kanka ne, kai ne kake wakiltar sarautar garinku a matsayinka na Bahaushe, a matsayinka na mai addini a wannan gari. Tana son ta nuna wa al'umma kan cewa duk da waɗannan littattafai da marubuta suke rubutawa da malamai da suke jan kunne, sai ta ɗauko wannan salo na labarin Allah ɗaya gari banban don ta nuna maka wasu bambance-bambance tare da jan kunnen da wasu abubuwa kan cewa inda duk tafiya ta same ka, ka yi amfani da alƙalami da takarda, ba wai kawai ka je ri ka sha iska ka dawo ba. A'a, ka bar baya, ka bar abin da za a bar wa 'yan baya. Ta ce to nan fa ɗaya shine abin da ba ma yi. Da Bahaushe yadda yake da kutse-kutsen shiga uwa duniya, duk duniyar da ka je akwai Bahaushe, komin rashin daɗinta, kuma duk tsadarta zaka samu Bahaushe. Da yana amfani da alƙalami da takarda yadda Hajiya Mumina ta rubuta, wato da za mu samu bayanai iri-iri da kuma ilimi iri-iri da kuma wayewa iri-iri ba tare da mun je ba, muna nan ƙasar mu.
Akan wannan. Gaskiya.
To nan fa ɗaya an haɗa soja da Allah. Kawai zai ɗau jakashi ya tafi ya shekara aru-aru ya dawo, babu wani abu da zai bar wa 'yan baya ko da 'yan gidansa ne cewa ga rubutun da na yi domin ku gane wani abu a duniya tana rayuwa, ana rayuwa.
Ko da ba su je ba ba? Akan ka.
Hajiya Mumina tana son ta ja maka kunne dangane da al'adunka, cewa Idan ka je ka narkar da taka al'adar, ka ɗauki ɗori-ɗora ka ɗora a kanka, kuka tafi hannun riga, to fa ka gane cewa makaho baya shakkar ɓatan mudubi. Dama su ba su da cikakkiyar al'adar mai inganci kamar taka. To dan ka salwantar da taka, ina ruwan wani da wani?
Ba abin da ya haɗa su ba.
Mai fankama ya ga ɗan sanda ya ce ina ruwan wani da wani, shige in shige.
Kowa aikinsa yake ba. Tabbas.
A wannan ɓangaren kenan. A ɓangaren harshe, Hajiya Mumina bata bar zauna nan ba. Kar ka manta harshe ta karanta. Harshe ta karanta. Shi yasa Hajiya Mumina take ta zaburar da al'umma cewa inda duk ka sa kafar ka kai tafiya, lalle ka gano wasu abubuwa dangane da harshe za su taimaka maka. In kai ka waye, na bayan ka za su waye da su. Idan baka yi haka ba, baka ƙari da ilimin harshe ba, har kai tafiya wata uwa duniya ka dawo, baka ƙari da ilimin harshe iri-iri yake shiga yana fita ba, yadda zai taimaki wani wanda bai je wannan ƙasa ba, yadda zaka kwatanta shi da naka. Hajiya Mumina ta ce kayi aikin banza, an ba ma ya jiran kurwa. Aikin banza ne.
Akwai matsala, akwai matsala.
Madalla, akwai matsala. Saboda haka Hajiya Mumina ta ce wani babban sakacin ma da ake shine kana Bahaushe cikakke, ka tafi waccan ƙasa, wai sai ka haramta wa 'ya'yanka yin Hausa. Kan a ci Laraba sun manta da ita dinɗin. Sai kenan wata rana sai ka ce wai a zo a zo ƙauyenku, sai kun zo sai su zama din kalbali. Sai dai a dinga Ana nuni da hannu, hoto cikin bayani da hannu.
Ana nuni da hannu.
To ka sani Hajiya Mumina ta ce ma a tare a tare ba ta hana ɓarawo sata. A tare a tare ba za ta taɓa hana ɓarawo sata ba.
Ba ta hana ɓarawo.
Saboda haka ba abin da zai sauya mutuƙar ba za ka dinga wannan lugugwita harshe naka ba, kana sabunta shi, sai ka shafa baka same shi ba, 'ya'yanka ma ba su san shi ba.
Ƙwarai kuwa.
Wani ɗungushen ƙarin gudu ma har sai ka ga sun tilasta wa 'ya'yansu har da cin zarafi, wani ma yaron a zane shi wai ya ƙi yin turanci ko ya ƙi yin yaren wannan ƙasa saboda tsabar iya yi, wai shan alewa da kanwa.
Ƙwarai kuwa.
Shi yasa sai ka ga baƙin mutum siɗik, Bahaushe siɗik, ka same shi a wata uwa duniya, wata ƙasa a duburburce, shi Hausar babu ta da malmale, shi kuma yaren na can garin yana yi su ne masa dariya. Shi yasa idan kai mai kishin Hausan ne, in ka je in an ce maka Bahaushe ne shi, sai ka ce i to abin da kama, i to abin da kama, mai neman zomo ya ga jaki.
Ga shi nan dai. Ya zama ba ƙiwa ba biyan buƙata kenan.
Madalla. Idan kai Bahaushe mai kishin abin ne, in ka gan shi a dumulmule a burkice a haka, sai ka ce in abin da kama, mai neman zomo ya ga jaki ba.
Eh, ƙwarai kuwa. Zai ce sun ɗau yanayi kenan.
Sun ɗau yanayi. To gashi dai baki kamar ka, gashi kuma an ce ba kuma a damalmale, shi yaren na can bai zauna masa ba, shi kuma Hausar ya rabu da ita.
Ga Hausar kuma ya rasa ta.
Saboda haka Hajiya Mumina tana son ta jawo al'umma cewa duk ƙasar da ka shiga, duk yaren duniyar da ka shiga, riƙe harshenka, ririta shi.
A daure a danna mana subscribe sannan kuma a danna mana alamar ƙararrawa don samun sabbin videos idan muka yi uploading.
Ririta shi. A to tsaya, wa ya taɓa zata agola zai kori ɗan masu gida a cin gado? Ba ga Turawan ba yanzu da 'yan China da 'yan ragowar ƙasashe na Larabawa rangaɗaɗau sun ɗauki Hausa sun rungume, sun goya ta, sun mata majanyi har da zunkuɗowa. Ka san an ce daɗin goyo shi ke sa zunkuɗo, da suka ji daɗin ta har zunkuɗowa suke, suna ne mata zunkuɗo. Saboda haka Hajiya Mumina tana ja ma kunne cewa kullum ka saba da kimanta harshenka idan ka wayi kanka a wata ƙasa inda ba taka ba. Eh mana, saba da mai tuwo tun bazara ba ta zo ba. Ka ririta harshenka, nuna wa 'ya'yanka, tanana musu shi yadda ran da duk bazaran nan ta zo zai musu rana. Ka san dai har duniya ta naɗe baka dinga zama a can ba. Idan kwa ka ce kai ka zauna a can har duniya ta naɗe, to rubutu kwakwai rai kwakwai, in ka faɗi ka mutu fa.
Ƙwarai kuwa.
Ai ina kyautar zaton mata za ta ebo 'ya'ya ta dawo cikin zuri'a.
Ba yadda za a ta dawo da su gida, ƙwarai kuwa.
To kuma fa sai ai yaya. Kaga dandan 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 ko? Ga akuya ga kura.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka Hajiya.
Mumina tana jawo al'umma cewa waɗanda suke ɗaukar wannan salo ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne. A to don me za ka hana ɗanka yin Hausa? Gaggawan me kake? Idan ka kwantar da hankalinka tun da kuna ƙasar kuna ganin zai ji yaran.
Zai iya dole ne.
Ai yaro ne. Kai ma ka ji ballantana shi? Eh? To gaggawar kaɗa miya ta mecece dawa na rumbu. Dawa na rumbu ka kaɗa miya ta mecece?
An yi azarɓaɓi dai.
E, Hajiya Mumina ta ce idan kai haka ‘ya'yanka suka wayi gari su ɗuk ba su san komai ba, to wallahi an yi aikin banza, talaka ya girmi sarki. Abin al'ajabin ma shine, to ta yaya za a yi kai Bahaushe, Hausa ta haife ka, kuma ka haifi ‘ya'ya, kuma wai ka haramta musu wannan harshe. To a ina aka taɓa haka? Sarki gwauro, talaka da mace huɗu har da ƙwarƙwara.
Ba zai yiwu ba.
Ba zai yi ba. Saboda haka Hajiya Mumina tana son ta jawo al'umma cewa musamman masu tafiye-tafiye cewa idan ka bullo ta haka to ka sani fa duk al'amuranka za su rikirkice. Eh mana, to ai idan farauta ta ƙika, Malam Ƙoƙi, kunkuru ma sai ya tserewa
Kunkuru. Ƙwarai kuwa, karen mutum.
karanka.
Ƙwarai kuwa.
To ka hana yara harshe, ka hana al'ada, addinin babu, to ina ka kama?
Saki reshe kenan. Kama ganye.
Saboda haka Hajiya Mumina ta ce albishirinka, idan ɗabi'arka ce haka, wulaƙanta harshe, addini da al'adunka don ka je ƙasar wata ƙasa ta daban, to ka sani a shiga a fita ba ta yi wa zaure komai. Ba abin da shiga da fita za ta yi wa zaure. Eh mana, ko ka cicciɓa harshen ko kar ka cicciɓa shi, ba abin da zai same shi. Hajiya Mumina ta ce tuni tirran gini tirran zane.
Ƙwarai kuwa.
Idan daga baya kuma ka dawo kake rara gefe bayan kun dawo gida, ake ta koya wa ‘ya'ya, ai aikin banza kenan, ta baya ta rago.
Daga baya kenan ba.
Eh, an yi ba a yi ba, sirri da uwar kishiya.
Ƙwarai kuwa. Sai ya yaɗu kenan labarin.
A to zai yaɗu mana, kai ma ka san ai. Saboda haka a taƙaice Hajiya Mumina a cikin wannan littafi nata tun daga farkon ran da ta sa ƙafarta suka fita za su tafi wannan tsibiri.
Eh.
Take rubutu take jawo mutane kunne akan abubuwa ƙwaya uku. Idan ka ɗauki littafin ka kai shi a haka ba za ka gano abubuwan ba sai ka nutsa tukunna linkin ma'ana ta dinga amfani da shi. Saboda haka a taƙaice wannan littafi gargaɗi yake akan addini, harshe, adabi da kuma al'adu na Hausawa. Inda duk ka tsinci kanka ka riƙe su, ka kuma yi amfani da alƙalami da takarda duk lokacin da ka shiga wata al'umma don ka yi rubutu domin ka ƙara da taka al'umma da take gida.
Daga nan mita 93.1 a zangon FM Arewa Rediyo, shirin Hausa ba dabo ba yake zuwa kai tsaye a daidai wannan lokaci, inda ake gabatar da sharhi da nazari na rubutun zube na littafin mai suna Allah Ɗaya Gari Bamban na mawallafiya Aisha Mumina Usman. Dr. Asiya Malam Nafi'u daga Kwalejin Ilimi ta Tarayya FCE da ke nan Kano ita take gabatar da sharhi da nazari na wannan littafi kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM. Abubakar Hassan Ƙoƙi nake jagorantar ragamar gabatar da shirin a daidai wannan lokaci. Yanzu kuma za mu buɗe layukan waya domin masu sauraro ku shigo tambaya ko neman ƙarin haske a cikin yadda wannan shiri namu yake ci gaba da zuwa a daidai wannan lokaci. Lambar kiran ita ce 0700931931931, wato 070093193131. Wannan ita ce lambar da za ku shigo a daidai wannan lokacin tambaya ko neman ƙarin haske ko kuma shawara a cikin shirin namu na Hausa ba dabo ba da yake zuwa daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Da wa muke tare? To barka da shigowa.